Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara ku a cikin wannan shiri namu na Manuniya. Shirin Manuniya shiri ne wanda yake kawo muku rahotanni ko kuma labarai da makamantansu dangane da abubuwa da ke faruwa a cikin al'umma. Wani lokacin za mu kawo muku daɗaɗɗen labarai ne, wani kuma lokacin za mu iya kawo muku akasin haka. A yau a cikin shirin muna tare da abokiyar gabatar da shirin nawa, wato To, Malama Maryam, barka da shigowa.
Maryam Umar. Barka ne.
Yau na ganki cike da fara'a ne da jin daɗi, me labari?
Abubuwa da yawa.
Ana azumin kuwa?
Sosai ma.
Da abin gaskiya ko an shige ɗaki an sha ruwa a randa ban sani ba.
Ha ba da ni ai.
Oh, da ana yara ko?
Eh.
Yanzu an girma.
Gaskiya.
Wuya yayi kauri. To, masha Allah. Masu kallon mu, yau za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi rashin tsaro da muke fama da shi a arewacin Najeriya. Ko kuma in ce a wa'yansu daga cikin jihohi na arewacin Najeriya, kama daga Kaduna, Zamfara, Kebbi, Katsina, Niger da dai makamantansu. Babu ran da za ka kunna rediyo ko ka buɗe talabijin ko kuma ka shiga social media ta hanyar waya ba za ka ji irin waɗannan abubuwa ba. Yau 'yan bindiga sun shiga ƙauye kaza, ko sun tarwatsa kasuwa kaza, ko sun kashe kaza, ko kaza da kaza da kaza. To wannan abubuwa yanzu ya riga ya zama ba bako ba a kafafen yaɗa labarai. To za mu leƙa jihar Kaduna, inda muka samu ainihin labarin waɗansu masu garkuwa da mutane da suka yi yunƙurin sace wani bawan Allah, wanda aka ce ya yi ta kururuwa, to amma babu wanda ya fito. Ban sani ba ko Maryam za ta ce kash, amma dai mutane dai akwai matsorata.
Gaskiya.
Allah, ni na san zaki faɗa haka.
Matsorata ne mana.
Eh.
Tunda da sun kasa fitowa su taimaki dan uwansu.
Allah.
Wanda inda a ce misali kuɗi yake rabawa.
Eh.
Su ne na farko da za su fito.
To kuɗi fa kika ce.
Eh to ai kuma taimakon shi ma yana da kyau.
To amma kin san masu garkuwa fa da mutane da bindigogi fa suke zuwa da makamai, munanan makamai. Kin taɓa ganin hoton su kuwa?
Akwai hanyoyi. Na taba gani mana.
To gabanki bai faɗi ba?
A'a wallahi ni gabana bai taba faɗi ba.
Dan kin gansu? Allah.
Hoton su dai gabana bai taba faɗi ba gaskiya.
Okay, hoton su ba, amma kin gansu ba.
Eh. Ina gansu a fili, to me zai sa gabana ya faɗi tunda ba wuri na suka zo ba?
A'a. Kashe fa mutane fa aka ce suke, ko kuma su ɗauki mutum su shiga da shi daji.
Eh to wannan ai in sun kashe ka sun rage maka kaya.
Allah.
Eh, sun rage maka wasu abubuwa.
Amma mutuwa kowa
Haka ma in sun tafi da kai duka alhakin ka Yau to in sun tafi da shi alhakin shi ya rataya a wuyansu.
tafi da shi dai. Eh. In sun kashe mutum ke.
Eh, in sun kashe shi.
To amma aka
Haka ma duk wahalar da suka bashi duk komai yana da haƙƙi ai a kansu.
Amma dai za a ji jiki. Kin kin san masu iya magana sun ce ba wai mutuwa ake tsoro ba, wahala ake tsoro.
Za a ji jiki gaskiya. Haka ne.
Ko?
Eh, amma gaskiya yana da kyau su ma mutane su zama na masu taimako da haɗin gwiwa haka. Amma bayan da za a ce mutum an zo ɗaukan shi ya ta kururuwa yana iyo, wai sai mutum ɗaya ne aka samu jarumi a layi, duk faɗin gidajen layi mutum ɗaya fa aka samu jarumi.
Allah.
Eh.
Ah, to haka ne, bari mu je ga rahoton ko?
Mm.
Tunda na ji har kin fara ma ambato mana. Masu kallon, na ji Maryam ta ce mana wai mutum ɗaya ne a dukkanin ilahirin anguwa. Wai mutum ɗaya ne tallin tal kawai ya fito. Bari mu je ga wannan rahoto mu ji yaya kuma wane ne ma mutumin da ya fito. Ga wannan.
Ya sun zo sun
Yanzu kamar misalin ƙarfe nawa suka zo?
Ƙarfe 2 da biyu daidai.
Na dare.
Eh, amma ba a bar wurin ba sai ƙarfe 3 da wani abu.
Kusan sawa ɗaya ma kenan.
Sosai. Ɗana na ciki na ma da ya yanko haka suka harbai ba same shi ba, sai na ce maza ya gudu gida. Na riƙa na so sai muna damba da ɗayan da yake buɗe tsaye da irin na irin lokal ɗin ne da ake sa katiri. Sai na dakumbu ɗaya sai muna dambe, sai sun ina ji suna cewa ka saki ka ture shi mu harbai. Dan ba da ma sai harbi tare da wannan. Tunda ni kuma zuwan ina shan kwana sai na ga wani akan mashin, duk suna slow, mashinan suna slow. Tashi na zan yi kawai sai na ɗauke, sai na ga ya faɗi shi kuma. To sai suka fara yi min harbi. To wannan muna damba da shi din sai ya ture ni, faɗa da zan yi miƙe in yo kan shi kawai sai na ji kafana ta ɗage, na ji ba na ba shi sun harba. Sai na da kafa ɗaya ina shan kwana sai na shiga cikin kwata. Sai suka zo suna bi suna buga gida gida, ina wannan da ya shigo za su ga jini, ba su Allah ya sa ba su ganni ba.
Ina kallo suka wuce da shi wannan mutumin ɗaya da fanari da matar shi da wani makoci na, shi ma ya dawo daga tafiya.
Ok, sun haɗa da wani.
Sun haɗa da shi da mai mashin ɗin.
Wajen ƙarfe 2 dare.
Wallahi biyu, ina ga kusan biyu da aka yi abin, amma sun bar wurin da ya ƙarfe kusan 3 da wani abu.
Za su kai kimanin suna?
Sun kai su 14. Saboda na ƙirga su sosai lokacin da su wuce ina kallon su.
Kai baka ji tsoron fita ba?
A wani tsoro kuma Salisu, wallahi ban ji tsoro ba. In ka ga riga ta da na cire tana na gida, duk wurin da ya goggogi wurin duk ya fafasa ya goggoga.
Wani irin bindiga suke amfani da shi?
AK ne. Don shi wannan da muka yi dambe da shi irin na zuwa ga jikinta jaɗin nan, shi muka yi ta dambe.
Babba ne ko ƙarami ne? Yaro ne nake nufi ko?
Akwai Fulani a ciki, shi wannan ma Fulatani ne.
Yaro ne ko babba?
Yaro ne.
Kuma kaji sun yi magana da Hausa ne ko?
Ina jin Fulatanci, suna magana cewa ko kashe shege, suna irin kalmar nan na abun nan. Wannan kujewan ai wurin damban ne. Shi yaro na da ya zagaya ya tadda su, wasu suna in bullet ɗin shi ya kare sai su kawo musu bindigan, akwai mai kawo musu sai su ɗauki wani, su kuma suna ta turawa.
Ashe sun yi ta harbe harbe sosai.
Bullet ɗin da suka za an ce ya fi ƙarfin 100 da wani abu da safa aka ɗiba a gurin.
To kai aka ka asibiti?
Eh, lokacin da na faɗi na ga na tsima na ga nama ya zazzago, sai na ɗauka na mai da shi, na ga jini yawa, ba su ma gamu sun ga sun wuce da shi ɗin nan, wasu kuma ba su wuce ba, sai na dinga tafiya haka.
Ana crawling kenan.
Sai na hango yaro na ya ɗauko, ina da wani kare, babban kare ya riƙe, sai na kira shi na ce zo ka goya ni.
Shi yaron nan?
Na kar ƙofar gida. To duk ihun da muka dinga yi a layin nan ana ta buga gate ɗin mutane.
Ba wanda ya fito.
Su fito su ɗauke ni mai asibiti sun ki. Sai na kusan shi ma kusan awa ɗaya kwance a tsakiyar a guje. Sannan wani makocina da ya gani abun da ya yi yawa sai suka kawo ni nan gurin.
Kwanan ka nawa nan yanzu?
Sai kwana 2 kenan.
Kwanan ka biyu.
Na waya na yake.
Ok, washe garin abin ne aka kawo ka ne?
Eh.
Ok. Allah sauke. A barkamu
da dawowa. Babu shakka Maryam ta yi gaskiya da ta ce mutum ɗaya ne kaɗai ya fito. To wannan za mu iya kiran shi jarumi ko me za mu kira shi?
Jarumi kuma sadauki.
Maryam.
Da kuma gwarzon shekara.
Kina jin irin fa labarin da ya ba da, ya ce bindigogi kuma su wajen
Kuma baka ji ya ƙara da cewa in ba dan harbin da suka mishi ba shi ma yana da bindiga da zai iya gamawa da su?
Allah.
Aha.
Dole.
To?
To lalle ya zama gwarzon jarumin ki kenan na wannan shekara.
Eh. Gaskiya na sara mishi sosai ba kaɗan ba.
Yau da a ce ke matar ce, lokacin da ya ce zai fita, ke ma za ki bi shi ko fita tare ko ya tabu?
Eh to tana zan iya tunanin ba shi kaɗai zai fita ba, zan bi shi.
Maryam.
Allah.
Masu kallo, kuna jin yare da cika baki ko? Wai inda a ce za ta iya bin shi. Amma fa kin ji irin artabun fa da gwagwarmayan fa da suka yi fa, sai da suka harbe shi a cinya.
Eh to ai bayan sun yarda shi ne, baka ji ba suka ga ya ce sai da suka fadar da shi sannan yana yunkurin tashi sai suka harbe shi. Wannan inda a ce ba su samu sun ci galaba akan shi ya faɗi ba, bayan da za ina tunanin bayan da za a yi gaskiya su harbe shi.
To amma to tsaya, bari mu yi li'irabi. Kin san li'irabi?
A'a.
Fiɗa. Kin san fiɗa ai?
Na sani.
Me ya fiɗa?
A ma abu kaman pieces ne ko yaya ne?
Me ne pieces?
A'a, kaman a bare abu.
Kama shine fiɗa?
Eh, a bare gyaɗa mana ko? A kaman a ce a bare abu a cikin abin da shi.
Ai kin ga wancan ɓara, kin ga Haruka tana miki dariya. Fiɗa fa aka ce. Okay, now da me da me ake fiɗewa ke?
To. Fedewa?
Eh.
Rago?
Ɗaya.
Sa?
Biyu. Okay. Kin san da ake feɗa sa, ya ake feɗa sa ko rago?
Bayan an yanka shi? Na ga wasu suna irin hura wannan.
Rago kenan ko?
Eh.
Yau.
Har sa ɗin ma ana yi.
Ana hura sa?
Eh.
Ana hura sa?
Ana yi.
Ah. Ruƙayya, wai ana hura sa? Ta ce a'a. To Na garinku ne ake tsaya yanzu.
Ita bata taɓa gani ba ne.
Masu kallo, Wai ana a'a.
Na zuru ba?
Ke ba badakara ba ne ne.
Na zuru ake hurawa.
Ko kuma na Gombe ba?
Ai mu ba 'yan Gombe ba ne.
Ok, na ɗauka ke 'yar Gombe ce.
A'a, na zuru ake hurawa.
Masu kallo, li'irabi dai shine fiɗa misali. To ina so mu yi ma wannan rahoto da muka gani wanda Rukayya ta kawo mana, mu yi mishi fiɗa. In muka yi fiɗa sai mu yanka shi gunduwa gunduwa ko kuma sala sala.
Haka ne.
Na farko dai, yes, kamar yadda muka ce na farkon shirin, akwai rashin tsaro a Najeriya gaba ɗaya, amma inda ya fi kamari yanzu arewacin Najeriya, shi ma ba duka ba, wa'insu jihohi ne da muka ambata.
Sosai. Haka ne.
To, babu shakka gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta gurin ta ganin ta kawo ƙarshen wannan rashin tsaro, amma duk da haka abin sai ƙara ƙamari yake yi. Idan aka ɗinke can Sai nan ya ɓarke. Idan aka ƙoƙari aka kuma take can, sai nan ya fashe.
Haka ne.
Ke a naki tunani, menene kike ganin har yanzu yasa gwamnati ta kasa ainihin kawo ƙarshen wannan rashin tsaro, a naki tunanin, a naki hangen?
A nawa tunanin da nawa hangen, na farko zan iya cewa a cikin mu al'umma akwai waɗanda son duniya gaskiya ya rufe musu ido. Zaka ga yanzu ya kai ya kawo a zamanin da muke ciki yanzu, kamar yadda ka ce gwamnati in ta ɗinke can wani wuri can ya buɗe. Misali yanzu a samu mai kuɗi a eriyan nan, to wani fa yana nan yana jin haushin arzikin nan. To duk yanda zai ya ga irin ya kawo ƙarshen shi ne ko ya ne, to sai ya yi. To haka man kamar yadda ka ce idan sun take can sai can ya fashe. Su suna tunanin kamar misali yanzu yanda na ce akwai mai kuɗi a unguwan nan, da 'yan ta'adda a nan unguwan suke, babu rashin tsaro. To gwamnati sun yi ƙoƙari an daƙile wannan rashin tsaro, unguwa suna zaune lafiya. To akwai fa wanda yana nan yana baƙin ciki arzikin nan da wani yake da shi, ta ya za ya ga na kawo ƙarshen shi? Wani ashar da zaka ga yana mishi, ai baya zakka, baya kyauta, baya kuma lokacin da yake neman arzikin nan ba da kai nema ba, baka taimaka mishi ba, kai dai kawai ka taso ka gan shi da abin shi ne. To za a iya samun mugu a cikin mutane da zai iya ƙara dawo da wannan rashin tsaron. Sannan na biyu kuma su ma a cikin manyan mu akwai su wa'inda suna tunanin ai wannan rashin tsaron su daɗi yake musu. Wani lokacin samun shi kenan, duk da an ce mutuwan wani tashin wani, wani lokacin samun shi kenan.
Samu?
A'a, idan misali ya je ya haɗa gwiwa da su 'yan ta'addan, dole duk abin da suka ansa za a iya cewa ma shi zai kasafta ya ba su abin da sai abin da ya ba su.
To shi wani taimako ya yi ma 'yan ta'addan har da za su raba kuɗin?
Taimako zai iya musu taimako ta hanyoyi da dama, ta hanyar ba su mukamai, kai musu kayan abinci suna cikin daji, da dai musu abubuwa da dama wanda idan sun kama mutum sun kai mishi kuɗin, sai abin da ya ɗauka ya ba su, sannan za su yi amfani da shi. Idan bai ɗauki ko sisi ya ba su ba, haka nan za su yi ta mishi aiki suna bauta. 'Ya'yan shi yana can ya killace su, maybe ma ya kai su karatu can wani ƙasa. A'a, ku nan ya mai da ku 'yan ta'adda, kuna kashe mutane, ku yi ma mutane abubuwan da bai dace ba, ya ba ku makamai. Kaga shi ma nan an samu baraka a cikin mutane. Akwai dai abubuwa da dama wanda dai ba zan iya tuna ba gaskiya.
Babu shakka masu kallo, a Maryam ta kawo batu mai ma'ana. Wa'insu manazarta sun nazarto cewa babu shakka gwamnati tana kitso da ƙwarƙwata, shi yasa har yanzu aka rasa samun kawo ƙarshen wannan batu na tsaro. Me kitso da ƙwarƙwata?
Haka ne.
Misali, ni da ke mu ne gwamnati ko kuma ɓangare ne na gwamnati, ga Rukayya, ga Huzaifa, ga Abubakar, ga mun kai mu 20, sai muka rufe ɗaki muka ce to yanzu bari mu tattauna mu ga ya za a yi a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. Shikenan, sai Rukayya ta ce to ai ina ganin in aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, za a magance matsalar tsaron nan.
Haka ne.
Huzaifa ya ce eh, to a ƙara da kaza mana, a yi kaza, a yi kaza. Kowa da ya kawo nashi. Muna gamawa sai ɗaya daga cikinmu sai ya ɗauki waya, ɓam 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 ɓam. A yanzu muka gama meeting, za a surfafe ku, za a zo rana kaza, lokaci kaza, kuma za a shigo ta kaza. To now kin ga an yi kitso da kwarkwata kenan.
Haka ne.
Saboda me? An ba su labarin intelligent report wanda bai kamata ya fita ba.
Haka ne.
Kin ga wannan shine babban abin da har yanzu gwamnati ta kasa maganin shi.
Sosai.
Yes, saboda shine kitso da kwarkwata.
Haka ne.
Kun gama tattaunawa yanda za a magance abu, wanda fa za ka kai musu farmaki ne, sai aka gaya musu cewa ga kanan zuwa. To aka ga dole ma su shirya maka.
Kuma wasansu ma zaka ga suna da daman da za su daga waya su kira jami'ai.
To.
An ce za ku zo kaza lokaci kaza. To wasu mutane sai su yi ta mamaki ta ya aka suke samun wayannan labaran. Shi yasa gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai, ya ce su mutanen nan sun fi mu kunni. Kuma ya faɗi gaskiya, kamar yadda ka ce, zaka ga wani lokacin za su zauna AC meeting din. Duk abin da suka tattauna, to kafin ma su tashi su ya riga isa gare su. Kaga sun fi mu kunni kenan. To gaskiya ana samun wannan matsalolin sosai.
To kin ga wancan ɓangaren gwamnati kenan. To sai kin taɓo ɗaya ɓangaren kuma na gida.
Na gida ba?
Cikin gari mu al'umma. Yanzu kowa yana so ya yi kuɗi.
Kowa, ban ɗebe ba, kowa yana so yi kuɗi. Kuma kuɗin ha maza Ha mata.
Haka ne. Ha mata.
Mata suna so su yi kuɗi, maza suna so su yi kuɗi, tsofaffi na so su yi kuɗi. Za ka ga mutum ƙila bai buce taku ɗaya, biyu, uku, a na huɗu zai faɗa kabari ba ne, amma yana ƙoƙarin ya tara dukiyar da har ya shiga kabarin nan ba zai cinye shi ba.
Haka ne.
‘Ya'yan da ya bari, matan da ya bari ba za su cinye wannan kuɗin ba.
Haka ne.
Amma sai kai mamakin menene yake tara wannan kuɗin, me zai yi da shi? Bari mu koma ɓangaren informer da kike magana, su ne masu ba da labarai a cikinmu. Shi yasa gwamnan jihar Kaduna da kike magana ya ce sun fi Sun fi jami'an tsaro ji da makamantansu.
Muji. Eh, haka ne.
Mutum ne zai wuce kawai sai ya ga wani gida, kawai sai ya ce din da kawai zaton shi ne fa, kai wannan gidan ba za a rasa wani abu ba. Ka gani? To kuma kila wa'ancan dama mutane sun gaya musu cewa duk inda aka kyankyasa mana to kana da kaso.
Haka ne.
Ka gani? Kila ba shi da abin da zai ce da iyalin shi na safe, na ranar, ba shi ma dai da aikin yi, ba wani abu da zai yi. To kaga wannan idan aka yi rashin dace, zuciyan ta mutu, babu tarbiyya, imanin ta yi rauni ko imanin ya yi rauni, to irin wannan ne zaki ga nan da nan su ma sun fada sun zama informer.
Haka ne. Haka ne.
Kin gani? Sannan kuma ɓangaren mata, mun fa gani a talabijin, mun kuma ji a rediyo, lokacin da jihohi suka hana sai da fetur a babura ko a galan da makamantansu, sai aka kama matan aure da kuma mata dai haka dai da jakankuna da fetur a cikin leda, an sa a cikin jaka, aka ɗauki kayan tsumokara aka ɗora a kai.
To ina za su kai shi?
Za su kai daji. Mun gani wa'annan an tambaye su menene za su yi da shi, suka ce za su kai ma wa'ancan mutane. Nawa za a baka? Wata ta ce 30,000, tunda ta je ta sai fetur na 2,000 ko na 3,000. Kin ga aka ce za a bata 30,000, an ninka mata goma so goma so goma kenan fa.
Haka ne.
Kin gani? So wa'annan duk abubuwa ne wanda suke kawo ma gwamnati tarnaki, gwamnati cikas har yanzu wurin rasa ainihin gano yadda za ta daƙile wannan. So kaga mu ma al'umma mu ne ma dai muke da babban matsala.
Haka ne.
Tunda ni ne ko kuma ke ce ko kuma shi ne ko kuma ku ne kuke kiran waya ku ce a guri kaza akwai kaza, a guri kaza akwai kaza. Tunda in aka kama mutanen nan, sukan faɗa cewa daga gari ne ake bamu Labari.
labari.
In aka kama su, zaka da sun ce mu 'yan sanda, ai a cikin kuma ake bamu labari.
Sosai.
Wani lokaci zaka ji in mutum abin da za su ce kar ka gaya ma 'yan sanda. Idan ka je ka gaya ma 'yan sanda, za su kira ka, wato ma ka je ka gaya ma 'yan sanda ko? Ya aka yi suka san ka gaya ma 'yan sanda?
To suna da mutane a cikin 'yan sandan ai.
So ba inda ba su da kunnuwa, kamar yadda gwamnan Kaduna ya faɗa wannan. So ya za a daƙile wannan abubuwa? Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne fa ga ainihin wannan ƙasa tamu da kuma arewacin Najeriya.
Sosai.
So kin ga son kuɗi, son dukiya ya riga ya yi mana katutu yanzu a zukatanmu.
Haka ne.
A masu kallo, a shirinmu na gaba, kamar da na ce son kuɗi ya addabi kowa, za ku ga inda ƙananan yara 'yan shekara 3 wanda ba su wuce 4 ba, su ma suna kwaikwayon kidnapping, su ɗaure mutum, su ma su nemi a ba su kuɗin fansa, ƙananan yara. Wani irin bala'i ne wannan, Maryam?
To wani abun ma za mu iya cewa har da alamomin ƙarshen duniya.
Tashin kiyama.
Tashin kiyama. To amma duk masu wa'innan abubuwan ba za su gane ba, tunda duniya suka sa a gabansu, ba wai lahirar ba. Kamar yadda ka ce mata ana kama su, gaskiya zan iya cewa mata ku yi haƙuri. Wasu matsalolin daga wurinsu ake samu.
Ko me sake cewa mata su yi haƙuri?
Dole in ba su Dole in ba su haƙuri, saboda ka san mutane, wani idan ka faɗa abu, ba abun da ka faɗa yake ji saurare ba.
Magana sai ki ce mata su yi haƙuri.
Kawai kalamun da ka faɗi ne zai iya cewa ba da mushi daɗi ba. To gaskiya zan faɗa, ko zai muku daɗi ko ba zai muku daɗi ba. Akwai wata mata ita ma da aka taɓa kamawa kwanaki, ita ba ma wai kayan abinci ko kuma fetur ko wani abu take kai musu cikin dajin ba. Yara ne take ɗauka tana kai musu, 'yan mata, ciki har da 'ya'yanta na cikinta.
Ta ɗauka ta kai musu daji su yi abin da za su yi da yaran, su dai lalata da yaran.
'Ya'yan cikinta.
'Ya'yan cikinta da ma na unguwa.
To nawa ake bata?
Wasu ta ce 30,000, wasu 15,000, ya danganta dai da kalan abin da ta kai. Kaga kenan yawanci yanzu a ce mata neman duniya ya rufe musu ido, son kuɗi ya rufe musu ido. Yanzu ya kai ya kama ce wata macen babu abin da ba za ta yi ba don ta samu kuɗi.
Haka.
Idan ka ce kama wannan yaron ki yanka shi, wallahi sai ta kama ta yanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In dai har za a bata kuɗi.
Hai.
To kaga irin wannan matsalolin yawanci ina ga ni a nawa tunanin suna amfani da mata ne saboda sun san mace na da rauni. Duk abin da muka ce mata ta yi za ta yi, ai kuɗi ne. Kuma kuɗi ya wuce tunanin ɗan adam saboda faful ɗin shi ya wuce ma yanda ake zato. To kaga duk za a iya samun wa'innan matsalolin.
To amma ina za mu je? Wai tsaya, duk waɗannan mutanen da suke mutuwa, ke Maryam kin taɓa ganin inda aka je aka binne mutum da kuɗi?
Inda ta same shi nan za ta bar shi.
Saboda Allah ne.
Akwai wanda zaka ga yayi kuɗin kwata-kwata, ni akwai wanda na ji ma gina gida yayi, sabon gida. Gini irin dai na gani na faɗa haka wanda idan aka gani za a san eh dukiya ta mutanen wurin. To ka san Allah bai shiga cikin gidan nan ba.
Ya mutu.
Ya rasu.
Mun gani?
Akwai kuma wanda ya gina din ya sa matan a ciki sun tare. Da ya mutu a shigo da shi cikin falon a mishi wanka ne, matan suke cewa a'a kar a shigo da shi zai bata musu wuri da jini. Sun manta inda ya tafi shi matan za su tafi.
Allah su kyauta.
Amin ya Allah.
Kuma kin ga kafin mu karkare shirin saboda yana lokaci, mu ma kamar da nace ɗazu mu ma muna da laifi saboda muna ganin abubuwa sai mu yi zip da bakinmu. Misali, ni ɗin nan yanzu misali a anguwa ba na aikin fari balle na baki, amma sai a ga ina shiga mota mai tsada saboda Allah.
Ba na baki.
Kuma 'yan anguwa sun san ba wani aiki nake ba, wani sana'a da nake, sai a ga ina sa kaya masu tsada.
Dare ɗaya Allah kan yi bature.
Eh, ƙwarai ko, dare ɗaya Allah ka yi bature, wannan ba ƙarya ba ne, da gaske ne. To amma me nike yi da Allah zai bature a kaina?
A'a, hanyoyin arziki da yawa.
Kaman wani iri? Haba,
Ka sani ko ya samu ya je ya dan siyar da 'yan coins shi ne a kasuwa yawa idan kuɗaɗen.
Coins.
Eh.
Ai idan mutum yana harkan coins bai ɓuyuwa.
Ta yaya?
Yawwa, yanzu ai misali ni yanzu ina yin wannan abubuwan. Mutane da yawa wanda muke tare da su sun san ina yi. Kin fahimce ni?
Haka ne.
So ran da na yi hitting za ka ji an ce kai ai wane ya yi hitting wani su ya yi hitting saboda abokai na da muke tare za su faɗa.
A to ni kuma yanzu misali idan ina yi, ai sai na yi niyyar in san ka san ina yi.
A'a, wannan abun ba ka taɓa yin shi kai kaɗai ba.
To shi kenan.
Eh, ai a duniya ake kuma da waya ake, akwai abokan da kuke yi tare, kuma dole ne in kai shi wani za su san kayi shi, malama.
To ni dai na ce dare ɗaya Allah dare ɗaya Allah dare ɗaya Allah kan yi bature.
Ke dai kina nema ki a'a. Eh, na yarda da ke. Na yadda da wannan. To amma dai gaskiyar mu sani dai ya kamata mu riƙa sa ido.
Haka ne.
Ko mutum ya shigo anguwanku baƙo kawai ku ɗauki gida ku bashi, kamar yadda ya faru a wata anguwa can wajen bypass. Wani mutum ya zo kawai gidan da ake bawa wajen 200,000 kawai shi sai ya biya 400,000.
Haka ne. To ai ka san masu gidan suna duba son kuɗi ne.
Kullum.
Ku wa'inda kuke cikin gida ba ku biya abin da zai ka abin nan ba, wani ma sai ya tashi wanda yake cikin gida.
To ai ko zai kai ku halaka. To amma ai amma abin da nake so da in fito da shi a nan shine mutane su suka ba da bayanai, information kenan, har Allah ya taimaka aka kama shi. Dalili kuwa shine yanda yake fataka da kuɗi kullum shine zuwa ATM, kuma ba ƙananan kuɗaɗe yake cire ba da wannan abun POS.
POS. Haka ne.
To kaga information da masu POS da waye su suka ba da shi ya taimaka aka gano cewa ai akwai wasu mutane da aka zo aka sace su aka yi garkuwa da su, shi din na ashe shi ne ya ba da wannan information din. So wani lokaci ka ga abu unusual, abin da ba a saba gani ba, ka yi shiru, shi ma fa yana haifarwa.
To ai wasu suna da tsoro ne.
To.
Kamar misali yadda ka ce a ga mutum na facaka. Akwai tsoro, wani zai ce kai gara in kama bakina in yi shiru.
Ok, ba dare ɗaya Allah ya bature ba kenan nan ɓangaren.
Eh. A kamar misali an zauna ana fira haka a majalisa, kai kaga wancan yanda yake abun nan da kuɗi, kuma da mun san shi fa ba shi da ko sisi. To a yanda ake magana na a maimakon a samu wanda zai fito da maganan ya kai wurin hukuma ko kuma wani abun nan, ku kama bakin ku ku shiru. Yanzu rayuwar nan kaza da kaza. Wasu kuma akwai son abin duniya. A lokacin da mutumin yake facaka da kuɗi, duk yadda ya bi su da yan 500,000 500 200, za ka ga magana zance ya canza.
Tana zaune Maryam. Kamar ni yanzu ɗin nan, ni ɗin nan da kika sani ba aikin fari nake ba, na tarbi yanzu baki 500,000 sai ki karɓa ki shiru.
Zan iya zuwa gidan mu in ce Salinga ya bani kuɗi, kuma sannan in faɗa wa mutane irin makusanta na haka. Ka gani, idan ban yi tunanin wani abu a raina ba, su dole waɗanda nake faɗa ma su yi tunani, tunda a misali a ce idan mun daɗe da kai baka taɓa mun irin wannan kyautan ba, kawai rana ɗaya ka ɗauki 500,000 ka bani, za su fara tunani aikin me ta mushi haka.
Ai, za ki ma Ai za ma ki tambaye ni, kai malam, kai.
A wani in tunani na bai bani ba, misali su wa'inda nake faɗa mawa ɗin, ai Salinga ya mun kyauta. In ina farin ciki, to su kuma su fara tunani ta ya za a yi mata wannan kyauta bayan daɗewar da suka yi bai taɓa mata kyauta sama da haka ba. Ka ganin tunani na bai bani ba, idan har Allah ya sa za su nusar da ni hakan, za su iya cewa, "Maryam, ya kamata ki zauna ki tunani, ki yi kaza, ki yi kaza."
A ki ma tambaye shi dai kai.
Ki tambaye shi ina ya samo wa'innan kuɗin. Idan ma ba za ki iya tambayan shi ba, ya kamata ke ki yi bincike naki on your own, ta ya aka ya samo wa'innan kuɗin, tunda kina tare da shi. Ke baki ga yana wani harka ba, baki san yana wani abu ba, amma a ce ya ɗauki wa'innan uban kuɗi ya baki, kaga dole ayar tambaya za akwai ta.
Gaskiya ne. Allah shi kyauta.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, kun ga dai yadda wannan rahoto ya kaya, inda wannan bawan Allah ya yi bajinta. Kowa na tsoron ran shi gaskiya, saboda baka san wani irin makamai ne wayannan mutane suke ɗauke da shi ba domin su illata ka, domin ƙarshen ta aka illata ka, ba mamaki kamar yadda Rukayya ne ta faɗa a cikin rahoton, kai kaɗai za a bari da jinya, kowa sai dai a zuwa ce, "Allah sarki, ashe wani abin da ya faru kenan."
Haka ne.
To abin da fa mutane suke gudu kenan. Ba mamaki kila gwamnatin, in karamar hukuma ne kake, ba za ta ɗauki nauyin ka balanta ma ta jiha. A'a, cewa za a ce wa ma ya ce ka fito da makamantansu. Dole ne wannan abubuwa akwai abin dubawa. To amma dai koma dai menene, kamar yadda ita Rukayya ta ce a ƙarshen rahoton, taimako dai yana da kyau. To mu yi ƙoƙari dai mu taimaki juna, amma dai babban abubuwa da muke ba mutane shawara, mu yawaita addu'a, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, kuma Allah ya kare mu.
Amin.
A madadin Huzaifa Ibrahim da ya riƙe mana kyamara, sai kuma Rukayya Mas'ud da ta shirya mana ainihin inda za mu zo na mai gabatar da wannan program ɗin, sai kuma Salis Umar da na shirya muka gabatar tare da Muke cewa a kasance tare da mu a cikin wani shiri na gaba.
Maryam Umar.
Assalamu alaikum.